It is time to go to bed. It is time to go to bed. Lokaci ya yi domin a je a kwanta, ko kuma lokaci ya yi domin bacci. Idan kana so ka ce lokaci ya yi domin a je a kwanta, sai ka ce it is time to go to bed. We like to visit the beach. We, mu, like, muna sha'awa, to visit, domin mu ziyarci, the beach, ma'ana bakin ruwa ko bakin teku. Wannan yanayin da ruwa yake zuwa ya yi tangaɗi ya je ya dawo, za ka ga mutane sun zazzauna a bakin ruwa, ruwa yana zuwa yana ɗan shiga jikinsu ya koma a ɗan bakin wannan guri ake cewa beach. Ka liking bidiyon nan, ka taya mu sharing, kuma ka following wannan page ɗin. Sai kuma sentence da za mu koya na ƙarshe. They are waiting for their train. They are waiting for their train. Su suna jiran a jirgin ƙasansu. Su suna jiran jirgin ƙasansu. Kamar a yanzu ne ka ce suna jiran motansu. Suna jiran motansu kamar za su yi tafiya kenan. Tunda yanzu da yawa ba mu amfani da jirgin ƙasa, za ka iya cewa they are waiting for their taxi. They are waiting for their taxi. Suna jiran motan taxi nasu ya zo saboda su tafi. Amma turancin da yau za mu koya shine they are waiting for their train. Suna jiran jirgin ƙasansu. Train shine jirgin ƙasa. Kalma ta waiting yana nufin jira. Kalma ta like yana nufin son abu ko kuma sha'awan abu. Kalma ta visit yana nufin ziyarta ko kuma ziyara. Kalma ta beach yana nufin bakin ruwa ko kuma bakin teku. Time shine lokaci, bed shine gado. Ɗan uwa Aliyu Rilwanu, sai mun sake haɗuwa a karatu na gaba. Na bar mu lafiya.